Wutar lantarki ta dawo a Najeriya a daidai lokacin da wani ɓarawo shi kuma ya rasa ransa sakamakon satar wayar lantarki a kan falwaya. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mata ARA Digital. Kamfanin TCN ya maido da wutar lantarki bayan saukar babban tashar lantarki ta ƙasa. Kamfanin kula da wutar lantarki ta ƙasa TCN ya tabbatar da maido da wutar lantarki a sassan ƙasar nan bayan saukar da babbar tashar wutar lantarki ta yi a ranar Alhamis ɗin nan. Cikin wani sako da kamfanin rarraba wutar lantarki na ECO ya fitar a shafinsa na X, ya tabbatar da an dawo da wutar daga babban tashar. Tun da farko dai kamfanin TCN ya tabbatar da saukar babban tashar wutar, ya ce yana duk mai yiwuwa wajen magance matsalar. Kamfanin na TCN ya bayyana dalilin saukar tashar, inda ya ce an samu gobara ne a layin wuta na biyu na Kainji Jebba 330 kilobyte line 2, sai dai ya ce ana bincike don kaucewa sake faruwar hakan a gaba. Hakan da yana zuwa ne sa'o'i bayan da al'umma suka shiga duhu sakamakon saukar da babbar tashar wutar lantarkin ta yi a Alhamis ɗin nan, inda kamfanin rarraba wutar lantarkin na Osogbo a jihar Osun mai alhakin kula da babbar tashar wutar ya tabbatar da lamarin. Kamfanin rarraba wutar ta Enugu EEDC cikin wata sanarwa ta ce lamarin ya auku ne da misalin ƙarfe 12:40 na safiyar ranar Alhamis ɗin. To sai dai a daidai lokacin kuma ana cikin wannan lamari ne wani ɓarawo shi kuma ya hau kan falwaya yana ƙoƙarin satar wata waya da kuma injinan da suke a sama, kuma aka dawo da wuta wanda ta kama shi kuma har ya faɗo, wanda hakan shine sanadiyar rasa ransa. To Allah da ya kyauta. A biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin da dumadumin sa a tashar mata ARA Digital.